Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Habib ya zuba masa idanuwa yana karanta irin damuwar da ya shiga. Wai shi ne yau har ake kira da yaya? Ya danna zuciyarsa wacce ke masa wani masifaffan ciwo, yana sanyin kuka, sai dai babu hali don hawayen ma ba zai zubo ba. Don haka ya danna abin da ke yunƙuro masa a ƙirji, ya sassauta murya cikin rarrashi da cewa,
Ka yi haƙuri Hakim, ka daina faɗar haka, babu kyau, ka daure ka tashi ka shirya, ka je ku tattauna. Ko na minti 30 ne ya isa, amma rashin zuwanka shi zai haifar maka da matsala wurin mai martaba. Ka daure ka je, kaji?
Tamkar zai yi kuka ya ce,
To amma kai za ka raka ni ko?
Habib ya yi saurin kallonsa kafin ya ce,
A'a, ka gani ma zan je in ga Fauza, idan ba za ka iya zuwa ba kai ɗaya, ka kira wani abokinka sai ya raka ka.
Hakim ya koma kan kafet ya kwanta yana faɗar,
To wallahi babu inda zani.
Habib ya ce,
Wannan shine babban kuskuren da za ka yi. Na lura ka ɗauki saɓa wa iyaye wani sassauƙan abu ne. To ka sani, Allah yana fushi da ɗan da ya ɓata mahaifansa. In bar da ma abinka, ai ko ka je ko baka je ba, ba abin da za a fasa. Kuma mai martaba zai yi mugun saɓa maka idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Ya miƙe ya ci gaba da faɗin, Da haushi ya ci kakin ma ko ƙala bai ce ba, har sai da ya fice.
Ni na yi gaba.
Ya yunƙura a zafafa ya dunkula hannu ya kai wa kujerar wani lafiyayyen naushi wanda ya sa yatsun hannunsa suka yi wata ƙara. Nan fa ya rintsa idanuwa, wani azababban zafi ya ratsa masa ƙwanya, da ƙyar ya iya ɗago hannuwansa ya ɗauki wayarsa ya latsa lamba ya kira ya kara a kunne.
Hello, ya Salim, kana ina ne? Allah ya sa dai ka shigo Nigeria. Okay, dan Allah idan ban takura maka ba, ka zo gida kai min wata rakiya.
Ya ɗan yi jim kafin ya ce,
Kai malam, kar ka faɗa min maganar banza mana. In za ka zo ka faɗa min, in ba za ka zo ba ka faɗa min. Okay?
Nan ya latsa wayar ya wurgi da ita kan kujera, sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa. A ɓangaren Saudiya, tana kwance saman gadonta, daga ita sai 'yar gajeriyar riga, yayin da ta yi rubda ciki, gashin kanta kuwa duk ya wargaje. Nan fa mami ta turo ƙofar falon ta shigo tare da sallamarta. A hankali Saudiya ta yunƙura ta tashi zaune tana amsa sallamar. Mami ta ja ta tsaya inda ta ce,
Subhanallahi, ba dai tunda kika dawo ɗakin nan ba kika yi kwanciyarki, gashi baki ma shirya ba. Duk nasiha da ne miki baki ji ba kenan.
Saudiya ta ɗan sosa ƙeya da shagwaba ta ce, Wallahi momi, kin ga bacci ne, amma yanzu zan shirya. Nan fa mami ta ce da ita,
Aikin makara, dan yanzu haka suna falon saukar baki. Ki tashi kawai ki ɗan gyara ki fito, suna jiran ki.
Saudiya ta ji gaban ta yayi wata mummunar faɗuwa. Nan ta sa hannu ta tallafo kuncinta, tana kallon mami ɗin da idanuwanta waɗanda ƙwalla suka taru a cikinsa. Nan fa mami ta ce,
Jiran ki fa ake yi, kika zauna kina fiki-fiki da idanu, sai ka ce ƙwayayen lantarki.
Saudiya ta ɗanyi wani takaitaccen murmushi, sannan ta yunƙura ta miƙe ta nufi ban ɗaki. Mami kuwa ta juya ta fice daga ɗakin. Wanke baki kawai ta yi haɗi da fuskarta, ta.
Ta fito da sauri ta suri hijabin sallata inda ya rufe ta ruf don har ƙasa yake ji. Sannan ta fice zuciyar ta cike da zulumin rainin hankalinsa. Da sallamar ta ta tura ƙofar ta shiga. Nan fa ta tarar da su sun hakince saman kujerun da suka yi wa falon ƙawanya, domin an ƙawata gabansu da kayan marmari kala-kala. Saudiya ta raba gefen kujerar da ke nesa da su ta zauna kamar ba za ta yi magana ba. Sai dai ta san hakan bai kamata ba, don haka ta buɗe baki cikin siririyar muryarta ta gaishe su. Mai zai faru? Salim ne kawai ya amsa mata, shi kan gogon namu ko iskar da ta ɗebo ta bata ishe shi kallo ba, don haka ta ƙara nutsuwa, zuciyarta kuma ta ci gaba da harbawa ɗar-ɗar. Falon ya ɗan ɗauki shiru na tsawon mintuna. Zuwa can Salim ya ɗan zungura Hakim saboda yadda yake ta wani yamutsa fuska cike da izza. Shi kansa Salim sai da ya ji ba daɗi a zuciyarsa, musamman yadda ya lura Saudiya tana cikin nutsuwa, da alama za ta yi sauƙin kai a ganinsa. Ganin ba shi da niyyar kallon inda take ma balle asaran zai iya magana da ita, Salim ya zakuɗa ya ce,
To alhamdulillah malama Saudiya, na dai riga na san kin san dalilin zuwan wurinki, don haka na san ba kya buƙatar wani ƙaramin bayani. Ga ki dai ga angon naki Yarima, da fatan zaki haƙuri da mulki da sarauta, don mu kanmu haƙuri muke da shi. Kin gan shi nan.
Saudiya ta ɗan yamutsa baki wanda ita a ganin ta murmushi take son ƙaƙarowa. Hakan ya ƙara wa Salim ƙwarin gwiwar ci gaba da bayaninsa.
To yanzu dami dami ake shiryawa na hidimar biki, duk da na lura amaryar tamu malama ce. Haha.
Saudiya ta buɗe baki da ƙyar inda ta ce,
Ai da yake naga abin ya zo mana bakatatan, gaskiya babu abin da na shirya.
Salim kuwa ya tafi ta da cewa,
To amma ya kamata a ɗan shirya wani ɗan abu, ko da yake saboda lokaci na ƙurewa, muna buƙatar duk wani program da kuke buƙata, dan gobe za a kawo muku invitation ɗin da zaki rabawa ƙawayenki. Ya kika ce, ko dai na baku wuri ne ku ɗan tattauna ke da angon naki?
Ta yamutsa baki ba ta da ta sake magana ba. Haka shi ma Salim ɗin ya yunƙura ya miƙe tare da ƙyaftawa abokinsa ido domin ya taimaka ya ɗan ce wani abu. Nan fa Salim ya fita, falon ya sake ɗauka shiru kamar babu ɗan adam a cikinsa, ba a jin komai sai ƙarar AC. Nan fa abin duniya ya tsaya a zuciyar Saudiya, ranta ya masifar ɓaci, ta riƙa ji tamkar ta tashi ta bar falon saboda takaicin miskilin mutumin nan. Ya ma za a yi a ce baturen mutum mai jin kansa kamar wannan zai sota? Sun kai minti 30 shiru, kamar daga sama ta ji sautin muryarsa cike da isa da izza.
Wani mataki kike a ɓangaren karatu? A ina kike karatun?
Saudiya ta zuba masa idanuwa kamar ta tanka masa saboda yadda ya yi magana, sai dai ba za ta so a ce an fara samun baraka daga wurinta ba. Don haka ta daure zuciyarta, muryarta a sanyaye ta ce, "Diploma." Nan fa ya girgiza kai cike da takaici, ya cake hanzarinta da cewa,
Duk wani nagartaccen namiji yana buƙatar wayayyar mace isasshiya wacce ilimi ya ratsa ƙwaƙwalwarta, ballantana ni wanda tun ina yaro ban taɓa sha'awar matan Hausawa ba, don a cikin launin fatan mata baƙar mace ƙasƙantacciya ce a wurina kuma ƙasasshiya, don ba ta da wani kwarjinin da za ta iya yi a wurin ƙasaitaccen namiji ko kaɗan. Ba ta ɗaya daga cikin matan da suka isa ko suka cancanci su so ne, balantana ma ni cikakken namiji kuma isasshe ajin duk wata macen da ta isa a sota, amma baki ba nakasasshiya kuma ƙasƙantacciya. I hope you understand what I'm trying to say, okay?
Saudiya ta rinƙa jin duniyar na juyawa da ita saboda tsananin ɓacin rai. Nan fa ta yunƙura ta miƙe da takaici haɗi da tafasar zuciya. Ta zuba masa idanuwa tana ƙare masa kallo cikin ɓacin rai. Ta yi wani murmushin ƙarfin hali haɗi da girgiza kai inda ta cafe hanzarinsa da cewa, Hakim kenan, zai fi maka sauƙi ka sauke duk wani ɗan ƙaramin haukanka da jin kanka, dan Saudiya a gare ka wuta ce, ko ga mahaukaci ta fi ƙarfin wasa. Wai ma in tambaye ka mana, me ka ɗauki matan Hausawa, daƙiƙai ko kuma lusarai? Hakim kenan, kada Ka yaudar kanka, kai tunanin zaka iya cin zarafin mace don kawai tana bahaushiya ko baƙar fata. Ka sani kowace mace tana da tata baiwar da Allah ya mata. Shin wai a tunaninka matan Turawa su kaɗai ne mata? Ka sani kowace mace mace ce, sai dai shi suna da kake ganin sa inkiya ne kawai don a iya tantancewa. Faɗa min, ita bahaushiyar mace me ka ɗauke ta? Ko da yake ai dama bahagon namiji bai san me ake nema a wurin mace ba, kuma lusarin kadangare baya lotan kansa. Nan ta ja tsaki cike da ƙunar zuciya. Dube ka dan Allah, ƙaramin mutum da siffan manya, wallahi idanuwa na kallon makaskancin bawa suke maka, lusarin namiji. Yunƙuro wadda zai yi daidai da sauke mata wani zazzafan marin da ya yi saman kuncinta. Saudiya ta dafa kuncin nata cike da mamaki da kaɗuwa.
Ke? Har kin isa ki jefe ni da waɗannan kalaman masu kaushi? Wace ce ke? Ƙasƙantacciya kawai.
Ya nuna ta da ɗan yatsa inda ya ci gaba da cewa,
Na rantse miki da Allah, tunda har kika tsallako iyakata, sai na nuna miki ke ba kowa bace ba, don na lura baki san waye ne ba.
Saudiya ta sauke wani nan nauyin numfashi inda ta bi shi da, to waye kai ɗin in bar da mutumin da mulki ya haifo zuwa gidan sarauta, har kake kallon sauran jama'a tamkar bayan da zaka iya sa kafa ka bi ta kansu ka wuce? Nan ta girgiza kai inda kwallar da suka zauna a kwarin idanunta suka samu gangarowa. Zuciyarta ta ƙarasa karyewa cikin kuka, ta ci gaba da faɗar,
Wallahi tun da nake a duniya ban taɓa ganin lusarin namiji da na tsana irin ka ba. Na tsane ka, ba na son ka, ba na son ka.
Ta faɗa da ƙarfin gaske tare da ƙara rushewa da kuka. Ta juya ta fushi da gudu-gudunta tana sharɓar kuka. Tana shigowa falonta ta faɗa saman gadonta ta ci gaba da kukanta. Ladidi mai aiki da ke tsugunna a falon tana faman goge tiles. Lokacin da Saudiya ta wuce, jikinta ya yi sanyi don bata taɓa ganin uwar ɗakin ta ta haka ba. Don haka ta yi sukuti da baki ta ci gaba da aikinta. Mami kusa kowa take daga matattakalan benen falon, sanye take da doguwar rigar material na leshi kalar silver, domin kayan sun yi mata masifar kyau tamkar wata amarya. Tun kafin ta karasa sakowa take faɗar, a'a, lafiya dai Gwaggwo Ladidi? Kika wani lukuti haka kamar wata abin duniya ya dama? Nan fa Gwaggwo Ladidi ta dubi mami jikinta a sanyaya ta ce,
Wallahi kuwa hajiya, yanzu da naga yarki kin ga ta wuce da gudu gudunta tana kuka. Wallahi kin ga kukan da take min ya tsaya mana a rai. Shi yasa nake ta tunani ko lafiya.
Nan fa mami ta ce, kuka kuma Saudiya?
Ita fa wallahi.
Nan fa mami ta ce, Gwaggwo Ladidi ta amshi da, Mami ta juya ta koma saman da cewa, ina zuwa.
To tana sama ko ina? Wallahi kin ga sama ta hau.
Kai tsaye ɓangaren Saudiya ta nufa, ta tura ƙofa tare da sallamarta. Ta yi sa'a kuwa ɗakin abu ɗaya ke can, ta hango ta kwance tsakiyar gado ta takura kai cikin fulu. Mami ta ƙaraso har kan gadon ta zauna, sannan ta janyo ta a jiki ta ɗora kanta saman cinyanta tana shafa bayanta cikin sigar rarrashi ta ce,
Yi haƙuri, ya isa mana, ki shiru don Allah Saudiya.
Saudiya ta ɗago kanta daga jikin mami tana kallanta cikin kuka ta ce,
Momi baya sona. Har mari na fa yayi. Momi, dan Allah dan Annabi kada kwaɗa ni da shi. Wallahi ba zan aure shi ba.
Nan fa mami ta katse ta da cewa, kar ki sake faɗar haka, balle ya ki rinƙa rantsuwa. Ki haƙuri, ki zama jaruma, ki sani dukkanin mai haƙuri yana tare da nasara, kuma da kansa Ubangiji maɗaukakin sarki Allah ya ce, inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Ubangiji yana tare da mai haƙuri. Ki haƙuri mana, ki sani inda kika yi haƙuri kika mana biyayya, wallahi ba za ki taɓe ba har abada. Dan hannun da ya mare ki sai ya durƙusa a gabanki wata rana yana roƙonki ki yafe masa, ki gafarce shi, kuma za ki ce na gaya miki haka.
Saudiya ta yi saurin tashi zaune tana faɗar, yaushe yaushe akan za ta faru? Wallahi mami, yaya Hakim ya fi ƙarfi na, ba zai taɓa sona ba mami, saboda ni baƙa ce, ba ni da kalar fatar da maza za su so ni, ba ni da ita, ni fa baƙar mace ce.
Subhanallahi, wa ya faɗa miki haka Saudiya? Duk wanda ya ce haka wallahi bai san mace ba, bai kuma san kalar kyau ba. Ai ba ta kalar fata ake gane isasshiyar mace ba Saudiya. Kyau da sura su ne mace, ba wai launin fata ba. A matakin kyau fara da baka ba su da bambancin sura da kyau. Su ake dubawa ko a gasar kyau ta duniya. Sannan ki duba a ƙasashen waje mana, irin su Indiya da Larabawa, yadda suke da baƙaƙen mata. Dan a Indiya ma sadakin baƙa ya fi na fara tsada. Haba Saudiya, ki kalli kanki mana ki ga irin baiwar da Allah ya miki. Wallahi babu abin da baturiya za ta gwada miki in bar da hasken fata. Da haka ki zama mai ƙarfin gwiwa saboda baki da makusa, na faɗa miki wannan. Saudiya ta zuba wa mahaifiyarta ta idanu Ita kanta ta san ita ɗin kyakkyawa ce ta nunawa idan duniya. To amma ai ta sani sarai ba ta da kalan launin fatar da mazan yanzu ke yayi. Nan fa mami ta riƙo hannunta tana faɗar.
Wallahi Saudiya, ki yarda da ni, babu namijin da zai tozali da ke ya ce baya so, sai dai idan bai ga yadda kike ba. Da haka ki ma share hawayenki, taso mu je ki ci abinci, ki mance da shi kawai.
Saudiya ta yunkura ta bi mami ɗin, amma ko kaɗan zuciyarta ba ta gamsu da bayaninta ba, don ta riga ta sani lasaraunin farar fata ga mace a wannan zamanin ba ƙaramin naƙasu yake jawa mata ba, don kuwa za ta yi ƙarancin masoya dukkanta kuwa, tunda idan ba haka ba, me yasa Habib ya ƙita? Ai sai yanzu ta gane matsalar launin fata ne, tunda har ya zaɓi Fauza a kanta. Duk da kuwa ta fi Fauza kyau nesa ba kusa ba, sai dai a nuna mata hasken fata. Da ta fahimci haka tun wuri, tabbas da babu abin da zai hana ta yin bleaching ko don ta samu abin da take so. Kun ji wauta da sakarcin wasu matan ko? Abin da wasu matan wannan zamanin ke yi kenan. Nan fa wani abu ya tsaya mata a zuciya. Ashe Habib ba zai iya santa ba a duk yadda take. Ashe har akwai launin fatar da zai iya rufe masa ido ya murje ya ƙi ta a rayuwa. Nan ta limshe idanu tana jin wani abu na saukar mata a zuciya. Har yau har gobe farashin san Habib ƙara hauhawa yake a birnin tarayyar zuciyarta. Soyayya ga jini. Nan mami ta katse mata tunani ta hanyar tura mata abinci a gabanta. A dole ta cire tagumin da ta rafsa da hannu bibiyu, ta sa cokali ta fara yamutsa abincin. Ba ta jin sha'awarsa ko kaɗan, don tuni zulumi da damuwa sun riga sun cika mata ciki. Ba ta da wani buri a yanzu illa ta samu kaɗaicewa da kanta, inda za ta ci gaba da tarairaya damuwarta da ba ta da magani. Sai dai da alama hakan ba zai samu ba, ko daga yadda momi ta tsare ta da idanu. A dole ta soma tsakurar abincin kamar tana taunar magani. Wannan kenan. Tunda Salim ya ga fitowar Saudiya da gudu-gudu daga falon tana kuka, jikinsa ya yi sanyi don ya tabbatar wani wulakancin ne gogon nasa ya yi mata. Don haka da saurinsa ya nufi falon, shi kuma ya zo fitowa, hakan ya sa suka yi wani ɗan ƙaramin karo kaɗan. Salim ya saurin ja da baya, ya ba Hakim hanya ya fito. Da sauri ya ce,
Ya lafiya Yarima? Na ga ta fito tana wani kuka.
Hakim ya noƙe kafaɗa da cewa, Salim kuwa ya daɗa da,
Nothing. Malam, ƙarya kake, ya za in baka da yarinyar nan lafiya, kuma sai in ga ta fito tana kuka, kuma ka ce min ba komai? Haba Yarima, me yasa kake haka?
Hakim ya zaro ido inda ya ce,
Mene mata? Daga na faɗa mata gaskiya shine abin kuka? Sanin kanka ne babu tsarin bakar mace a rayuwata. Dan ba ta yi min ba, ba na son ta. Kai ba ma bakar mace ba kaɗai, bahaushiyar mace ma ba na son ta. I hate her to the extreme. Ba halicci zuciyar Hakim dan ta so bakar mace ba, okay?
Salim ya sassauta murya kafin ya ce,
Kaga, ni kuma wallahi ban ga laifin yarinyar nan ba, dan daga ganin yanayin sigarta, she's a very nice girl, ba irin mashiriritan 'yan matan nan bane waɗanda suka gama watsewarsu tun a waje.
Hakim ya ja wani gajeren tsaki inda ya ƙara da,
Kaga, kai wannan ya dama, dan Allah ka zo mu ci kaji, dan baka san da labarin yarinyar nan ke kona min rai ba.
Salim ya buɗe baki zai sake magana, Hakim kuwa ya ɗaga masa hannu cike da izza.
Stop it malam, idan maganar yarinyar nan za ka yi, to ka ƙyale ni, dan wallahi anything can happen.
Yadda ya murtuƙe, a dole Salim ya ƙyale shi don ya san halin kayansa, duk da shi ma ba ƙwallon yadawa ba ne. To amma ya ɗara Hakim sauƙin kai don ba komai yake ɗauka da zafi ba, kuma kamar yadda Hakim ke takama da sarauta, shi ma mahaifinsa shahararren attajiri ne, ɗan kasuwar da Nigeria ta san da zamansa. Ko da Hakim ya koma gida sai ya sukurkurce kamar wani mara lafiya. Damuwa ta galabaitar da shi, musamman da Farida ta ishe shi da kiran waya, yana son ya ɗauka saboda shi ma ya yi kewar muryarta, sai dai yana tsoron ɗaukar wayar don bai san abin da zai ce mata ba. Yana kallon wayar ta riƙa kira, nan fa wayar ta dinga ruri har ta yanki, kuma ta sake kira. A taƙaice dai ta kira ya kai so 10 sannan ta haƙura. Da alama kuma fushi ta yi saboda saƙon da ta Tura da 'yar alamar jinjina, wato yayi daidai kenan. Abin da ya ƙara tura zuciyar Hakim cikin ruɗani har bacci ya so ya gagare shi, saboda yadda yake jin zuciyar shi babu daɗi. Ko da bacci ya sace shi ma bai fi minti 10 ba ya farka, inda ya ci gaba da juyinsa bai ankara ba sai da ya ji an kira sallar asuba. Ya tashi jiki a mace, ya je ya ɗauro alwala, ya dawo ya sallar asuba da na filfilinsa, sannan ya koma kan gado ya kwanta babu kuzari. A ɓangaren Saudiya, tun da gari ya waye ta kasa motsawa daga shimfiɗarta, juyi kawai take rafsawa haɗi da tunani mara dalili, har agogon da ke manna jikin gadonta ya ƙwalla kiran sallar ƙarfe 1. A dole ta lallaɓa ta miƙe ta nufi banɗaki, ta watso ruwa, ta ɗauro alwala, ta fito ta yi sallar azahar, sannan ta miƙe ta nufi akwatin kayanta, ta ciro wata doguwar riga har ƙasa mai sulɓi, ta sa mataji, ta gyara gashin kanta ya zuba har bayanta yana tare su, ta zira silifas ɗinta, sannan ta fice. Yunwa take ji sosai don ko karyawa ba ta yi ba, don haka wajen da suka tanada don cin abinci ta nufa, inda ta ja kujera ta zauna. Maimakon kuma ta zuwa abincin, sai ta rafsa tagumi ta tsirawa kulolin ido. Ga yunwa tana ji, amma ba ta jin za ta iya cin komai. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.